Dukan yabo da jinjina sun tabbata ga Allah madaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala in za mu yi tsokaci a karo na biyu game da saƙon ɗan fina-finan Hausa da ake cewa Sadiq Sani Sadiq. A shirin da ya gabata a jiya, wanda muka ɗauko muku maganar sa wacce ya bayyana da kayan manoma ɗauke da fartanya yana caccakar gwamnatin Bola Ahmed Tinubu game da matsalar tsaro, cewa an yunwatar da yankinmu, an jefa yankinmu a matsalar tattalin arziki, sannan an jefa yankin a cikin matsalar tsaro. A cewarsa, yayin da damar zaɓar gwamnatin da suka yi a baya. Wannan magana da ta ɗauki hankali, ta janyo cece kuce, duk da yake na ga masu yabo sun fi yawa sama da masu suka. Haka zalika, a shirin da ya gabata da mun saka muku jawabin Sanata Shehu Sani, wanda yake tabbatar da cewa mafi yawan ayyukan ta'addanci da ake a Najeriya, Fulanin daji su suke yi, tare da gargaɗar manyan su da su yi ƙoƙari su shawo kan matsalar, kada abin ya gawurta, nan gaba zai iya haddasa rikicin kabilanci. To kuma ma dai a yau, bayan Sadiq Sani Sadiq din ya ziyarci DW Hausa, ko sun ziyarce shi, sun gana da shi game da ainihin wato maganinsa, ya ƙara jaddada matsayarsa cewa fa yana kan bakansa, ba gudu ba ja da baya, ba zai zaɓi wannan gwamnati ba, tare da kira ga al'umma kada su zaɓi wannan gwamnati, game da tabbatar da cewa gwamnatin ta jefa yankin arewa kaɗai a cikin mawuyacin hali, banda kudancin Najeriya, don ba maganar Najeriya ake ba, magana ake ta arewa tana cikin mawuyacin hali. An tambaye shi game da kada maganganunsa su janyo waɗanda ke jam'iyyar APC su ainihin daina kallon fina-finansa. Ya ce bai damu da a daina kallon fim ɗinsa ba, kishin yankinsa na arewa yake yi. Da sauran batutuwa wanda suka tattauna a DW Hausa. Yana da matuƙar muhimmanci mu saurari jawabin wato ita wannan hira, daga baya sai mu yi ƙarin bayanin da za mu yi akai.
Wannan gwamnatin ta Tinubu, wallahi ba na ƙaunanta, kuma na yi nadaman tallata ta da na yi a baya.
Kamar kana daga cikin jarumai masu maso gaba da gaba gaba cikin jarumai masu masoya, kuma yaƙinan kana da masoya daga cikin 'yan jam'iyyar APC ɗin nan da kake ta sukan salon mulkinta. Ba ka tsoron su masoyanka da suke wannan jam'iyya ta APC su daina kallon fina-finanka ko kuma su daina nuna goyon bayan su gare ka?
Wallahi azim ba zan iya ja baki na in yi shiru waɗannan abubuwan suna faruwa ba tare da na fito na kyamaci abun ba. Duk ɗan arewa na gari, wallahi ban damu ba ka daina kallon fim ɗina dan dai na faɗi magana akan arewa, na ce ana zaluntar arewa a wannan mulkin.
Kwanakin baya, Alai Sadiq, an ga hotunan ku tare da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Wazirin Adamawa. Baka gani mutane za su ga kamar shi ya ɗauki nauyin ku don ku soki ita kanta wannan gwamnati ɗin, tunda shi yana jam'iyyar adawa?
Billahi allazi la ilaha illa huwa, idan akwai wanda ya saka ni, to azumin da na yi kada Allah ya sa ya kada Allah ya sa in wayi gari babu mahalukin da ya sa ni, ni na saka kaina. Wallahi azim idan muka ja baki muka yi shiru, ba mu tunzura mun nuna fushin mu ba, wallahi azim zai zo kanmu a cikin ƙwaryan birnin da kake zaune, masifar ta iske ka. Salamu alaikum jama'a masu sauraro, sunana Sadiq Sani Sadiq, ɗaya daga cikin jarumai a Kannywood.
Ka saki wani bidiyo da ya jawo cece kuce a kafafen yanar gizo da na sada zumunta, har kana roƙon gafaran al'umma game da zaɓen shugaba Tinubu da kuka yi a karon farko. Kamar me ya zaburar da kai har ka yi wannan bidiyo ɗin haka?
To, abin da ya zaburar da ni, yanayin yadda abubuwan suke tafiya, yanayin yadda aka saka Najeriya a wani irin hali da bata taɓa tsintan kanta a ciki ba. Ba ma Najeriya ake magana ba, a'a, maganan arewa ake yi. Maganan abubuwan da suke faruwa a arewa. To abin da ya tunzura ni kenan. Wannan abin da ya tunzura ni abu ne da ya kamata a ce ya tunzura ka. Abu ne da ya kamata a ce ya tunzura duk wani mai sauraron mu a yanzu, in dai kai dan arewa ne kuma kana kishin arewa. Ba sai kana daga cikin garuruwan da waɗannan masifin suke faruwa za ka ji takaicin abin ba. Saboda idan kai baka ji abin ya tunzura maka zuciya ba, kai da kake zaune a tsakiyar ƙwaryar Kano, ko kuma a'a kai da kake zaune a tsakiyar ƙwaryar Kaduna, ko kuma a'a kai da kake zaune a cikin ƙwaryar tsakiyar birnin Katsina ko Sokoto ko Zamfara ko Kebbi.
To yanzu
abubuwan da suke faruwa a ƙauyukanmu na arewacin Najeriya, wallahi azim idan muka ja baki muka yi shiru ba mu tunzura mun nuna fushinmu ba, wallahi azim zai zo kanmu a cikin ƙwaryan birnin da kake zaune, masifar ta iske ka.
Yanzu Sadiq Sani
Abu ne da ba wai ni kaɗai ya kamata a ce ya tunzura ba, duk mutumin da yake da kishin arewa ya kamata a ce abin nan da yake faruwa ya mishi zafi, ya tunzura.
To yanzu Sadiq Sani Sadiq, kamar ku 'yan fim haka za ku kasance kuna ta tallata mutane, daga baya kuma ku dawo kuna cewa al'umma kun tuba a yafe muku, tunda ba kanka ne farau ba?
Eh to, ba zan yi kwatance da wasu ba, amma ni in person, ni Sadiq Sani Sadiq, ban taɓa aikata irin wannan abun ba. Ko wannan bara gurbin gwamnatin da na tallata ta a baya, na tallata ta ne saboda wasu dalilai, saboda a tunaninmu an yaudare mu da cewa wannan mutumin shi ya transforming Lagos, shi ya sauya Lagos, ya kawo mata ci gaba. Sai muke tunanin to wannan idan ya samu dama ai zai iya kawo waɗannan ci gaban a Najeriya gaba ɗaya. Ba mu sani ba, ashe yana da wani gilli a cikin zuciyar shi da shi kaɗai ya san menene ya ƙuduri niyya a cikin zuciyar shi. To shi yasa muke na farkon bidiyo na hankali ba haka na ce astaghfirullah, astaghfirullah, na nemi gafara a gurin Ubangiji saboda na san cewa na aikata laifi, na ba da gudunmawa wajen tallata wannan gurɓatacciyar gwamnatin.
To amma wasu za su ce kamar ko dan ba a janyo ka kusa da gwamnatin ba ne buƙatar ka bata biya ba, ko kuma kana.
To wani cikin gwamnati za a janyo ni? Ni ɗan siyasa ne? Ba ɗan siyasa ba ne ni. Ba na buƙatan ka bani wani aiki. Ni ɗan fim ne, da fim aka san ni. Harkan fim aka hana ni, aka kore ni? Ba harkan fim aka kore ni ba. A siyasan ni ina tallata ɗan takara, haka ne. Aikina ne tallatawa, ba ɗan takara kaɗai ba, kowane irin product ka kawo min mai kyau da mara kyau, in ka kawo min tallata, in na duba na ga fahimta ta yi daidai, ilimi na yi daidai da in tallata, zan iya tallatawa. So babu zancen wai ba a dama da ni a wannan gwamnatin. Ba na buƙatar wani ofis, ba ɗan siyasa ba ne ni, fim na iya, fim nake yi. Kuma fim ɗin nan ina alhamdulillah ina alfahari da shi, ina samun duk wani abin da ya dace in samu a cikin fim. Ba sai na je na durkusa na yi ƙaramin murya a ofis ɗin wani ba.
Kamar yadda
Ba sai na zo na tallata wannan gurɓatacciyar gwamnatin ba. Yanzu so kake in karɓo tallan APC ko kuma tallan Tinubu? A'a, ka gane tallan APC ba, ina yin tallan APC wa mutum, wani mutum daban, ka fahimta, ba wai tallata jam'iyya zan yi ba. Zan iya tallata wani ɗan takarar da na yarda da nagartan shi.
Kamar
Amma dai wannan gwamnatin ta Tinubu, wannan gwamnatin ta Tinubu, wallahi ba na ƙaunanta, kuma na yi nadaman tallata ta da na yi a baya.
Kamar kana daga cikin jarumai masu masoya, gaba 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 cikin jarumai masu masoya, kuma yaƙinan kana da masoya daga cikin 'yan jam'iyyar APC ɗin nan da kake ta sukan salon mulkinta. Ba ka tsoron su masoyanka da suke wannan jam'iyya ta APC su daina kallon fina-finanka ko kuma su daina nuna goyon bayan su gare ka?
Malam Usman, ka gane wannan maganar da nake yi ba magana nake ta APC ko PDP ko ADC ko wata jam'iyya ko SDP ko wata jam'iyya ba. A'a, magana nake yi akan Arewa. Magana ne akan Arewa. Ban tallata wata jam'iyya ba. Abin da ne magana akan shine zaluntar Arewa da ake yi. Duk ɗan Arewa ɗan halali, ɗan halal, billahi allazi la ilaha illa hu, yana jin takaici, yana jin zafin abubuwan da suke faruwa da arewacin Najeriya. Ko da ko yana cikin wannan gwamnatin ta APC, wallahi azim yana jin zafi, sai dai kawai yana tsoron kada ya magana ya rasa tuwon shi. To ni to ba tuwo nake ci a ciki ba, ko da ina cin tuwo a ciki, a irin zuciyar da Allah ya min, wallahi azim ba zan iya ja baki na in yi shiru waɗannan abubuwan suna faruwa ba tare da na fito na kyamaci abun ba. Duk ɗan Arewa na gari, wallahi ban damu ba ka daina kallon fim ɗina dan dai na faɗi magana akan Arewa, na ce ana zaluntar Arewa a wannan mulkin. In dai akan shi ne za ka daina kallon fim ɗina, walillahi alhamdu, wallahi ka daina kallo. Ba damuwa ba ne. Ni abin da ake ma Arewa ne yake min takaici. Duk ɗan Arewa ɗan halal kuma dole zai ji zafin wannan abin da yake faruwa. Idan aka gyara, falillahi alhamdu, sai mu dawo mu ƙara tallata su. Amma billahi lazi a wannan kadamin da ake tafiya, a wannan kadamin da ake tafiya, irin abubuwan da ake ma Arewa, ake ciccire ma Arewa fuka-fuki, ake ma Arewa ɗauki ɗaiɗaya, ake ma Arewa takun da aka ga dama, ba dama ɗan siyasa ya fito a Arewa a ga zai motsa, yanzu nan za a nemi a karya shi, ko ɗan waye ko ɗan uban waye. Me yasa haka yake faruwa? Me yasa hakan baya faruwa a kudancin ƙasa? Shin babu 'yan siyasa ne a kudancin Najeriya?
Kenan
'Yan Arewa ne kaɗai 'yan siyasa, ko kuma a'a, 'yan Arewa ne kaɗai suka yi mulki a baya? Ka duba duk irin abubuwan da suke faruwa kuma mun ja baki mun yi shiru.
Kenan
Wallahi azim a wannan Tafiyan da muka ɗauko ta wannan gwagwarmaya, wallahi azim, duk abin da zai same mu sai dai ya same mu, amma insha Allah ba za mu ja baki mu mu shiru a ci gaba da taka arewa muna ji muna gani ba. Allah ya ba mu damar da za mu fito mu yi magana kuma mutane su saurara. Wallahi za mu ci gaba da magana insha Allah sai mun ga an gyara da yardan Ubangiji.
Kenan akwai yiwuwar cewa idan an gyara za ku dawo ku bi shi shugaba Bola Ahmed Tinubu?
Idan an gyara, arewa ta samu zama lafiya, mun kai zaman lafiya kawai ma, mu a samu zaman lafiya arewa, kada a yi aikin komai, kada a kawo mana wani ci gaba na komai, kawai mu samu zaman lafiya arewa, wallahi fa lillahi alhamdu, mu mun gode. Addu'ar mu kenan kullum.
Kwanakin baya, Alai Sadiq, an ga hotunan ku tare da tsohon mataimakin shugaban kasa Wazirin Adamawa. Baka gani mutane za su ga kamar shi ya ɗauki nauyin ku don ku soki ita kanta wannan gwamnati ɗin, tunda shi yana jam'iyyar adawa?
To, idan mutane suka yi wannan tunanin, ganin daman su ne, bakin su ne, suna da dama su faɗa haka. Amma ni dai abin da na sani shine babu mahalukin da ya saka ni wannan aikin da na fara. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Idan akwai wanda ya saka ni in to azumin da na yi kada Allah ya sa ya kada Allah ya sa in wayi gari. Babu mahalukin da ya sa ni. Ni na saka kaina, ni na yi da kaina, ni kuma zan ci gaba dai da yardan Ubangiji.
Kawo yanzu kayi na
Mu dawo kan wannan magana, kada mu bar kan wannan magana. Da na yi tunanin in yi tafiyar Atiku, amma maganar da nake gaya maka a yanzu, wallahi na fasa, na fasa. Sai na ga wanda ɗan takarar da hankali na ya kwanta da shi, ne yarda cewa zai yi wa Najeriya abin da ya dace. Kowane ne, kowane ɗan takara ne, in na gaya mun kowane ne shi, wataƙila ta iya yiwuwa ko Atiku ko shi wannan idan ya gyara, ko wani ɗan takarar, idan na gaya mun na yarda da ingancin shi, ina iya tallata shi.
Kamar Kamar saƙon da kake ga shi wannan bidiyon ya isar, kana ga ya isar wa al'umma ko kuma har yanzu akwai saura?
Aiki na ne. Ai da saura. Wannan somin taɓi ne, somin taɓi ne wannan. Ai wannan gwagwarmayar da muka fara, bakin rai bakin fama, Malam Usman.
Yanzu aka fara kenan.
Yanzu aka fara, insha Allah kuma saƙon zai isa, yana kan isa ma kuma insha Allah kuma za mu ci gaba da yi kamar yadda muka fara sai inda ƙarfin mu ya ƙare insha Allah.
Baka, duk da cewa ka ce ko da a kan ranka ne, baka tsoron ko a kamu ko kuma wani abu da za a yi maka?
Amma Usman, na fa ga ɗan gwagwarmaya a duniya iri daban-daban. Duk ɗan gwagwarmayar da na gani a duniya wanda nake kallon shi, babu wanda ya taɓa yin gwagwarmaya cikin kwanciyar hankali. Ya sha ɗauri, wasu sun sha ɗauri, wasu sun sha duka, wasu an kashe su ma ba sa doron duniyar. Amma sun bar legacy mai kyau a duniya, sun bar tarihi mai kyau. ‘Ya'yansu suna alfahari da su, ‘yan uwansu suna alfahari da su, a yau Afirka tana alfahari da su.
Ta yan masu kallo, Allah muku rahama. Bayan sauraron jawaban shi wannan dan fina-finan Hausa, in muka hada da abin da ya faɗi a baya da abin da ya faɗi a yanzu, da yanayin karsashin da yake yi, kuma da yanda yake zabar da 'yan arewa, kamata duk ɗan arewa mai kishin arewa ya ji ƙaiƙayin, ya ji damuwa game da yanayin da arewa take ciki. Ba shakka maganarsa a bar duba ce, kuma shawarar da ya ba da shawara ce mai matuƙar kyau wacce ya kamata a ce dukkan ɗan arewa ya yi aiki da ita. Ba shakka idan ka duba yanayin yadda matsalar tsaro ta zamo a Najeriya, da ana maganar banditry, matsalar su ita tafi ƙarfi, matsalar Boko Haram ana cewa an daƙile. To daga baya kuma sai abin ya zo ya gawurtar da ita kanta Boko Haram ɗin ta dawo da ƙarfinta, ana jin tsoron ma za ta iya dawa sama da baya. Kashe-kashe ya yawaita. Kwanan nan mun ga yadda 'yan ta'addar Boko Haram suka dasa bam akan gada, suka raba wannan gada gida biyu wacce ta haɗa tsakanin Najeriya da Jamhuriyar Benin, don su hana 'yan Najeriya, musamman 'yan arewacin Najeriya, sufuri. Wato suna so su taƙaice shigo da kayayyaki arewacin Najeriya. Dama task ɗin da aka ba 'yan ta'addar Boko Haram da Fulanin jeji shine yankewa arewa farin ciki da zaman lafiya da karya lagon tattalin arzikin arewa da ƙara jefa wato arewa a cikin matsalar tsaro. Da haka abin da ya yi wannan bawan Allah ba abin suka ba ne ba, abin ayaba ne. Ko da yake wasu za su kalli abin ta mahangar siyasa cewa dan fim din yayi waɗannan maganganu ne saboda kare wani. Misali, mun ji tambayar da ɗan jarida ya masa, an gan shi tare da Wazirin Adamawa a baya, shin ba shi yake wa aiki ba? Mun dai ji a matsayinsa na musulmi yanda ya fito ya rantsuwa cewa ba wanda ya sashi wannan abin. Na'am, ko da ya rantse bai zama dole wasu su gaskata shi ba. Haka zalika an gaskata shi, a iya kallon shi wannan magana ta musamman da ya ce ba sa shi aka yi ba, a iya kallon cewa tun farko ya sami wankin tunani daga ɓangaren su Wazirin Adamawa, ma'ana yana tare da su, sai ya zama to wannan aiki da yayi a ƙarƙashin hidimta musu ne. To in ma a ƙarƙashin hidimta musu din ne, ba shakka muna yaba masa, domin mu yanzu 'yan arewacin Najeriya ba maganar Wani yana da alaƙa da wani ko an ba wani kuɗi ya tallata wanda muke ganin a tare da shi akwai alheri da alfanu da tseratar da yankinmu daga wahala, wannan ba shi ba ne ba. Domin dama in son samu ne ma, mu kanmu in muna da kuɗin da za mu iya ba wa mutane mu ce ku zaɓuwa ne, tunda mutane sun nuna duniyar suke so, ana ba su taliya, ana ba su shinkafa, suna zaɓar wanda bai cancanta ba. To ai kyautuwa waɗanda suke so a zaɓi wanda ya cancanta, inda kuɗin su fitar da maƙudan kuɗaɗe su ja hankalin mutane ga wanda ya kamata ku zaɓa domin yankin arewa fita daga cikin matsala. Da haka ba tsaya za mu yi zallar aƙida kawai cewa a kishin arewa ba. Waɗanda suke da wadata suke kishin arewa su riƙa ɗaukar nauyin waɗanda suke da tasiri, su ba su duk abin da suke buƙata na yau da kullum domin tallata wanda ake ganin shi ya fi cancanta domin arewa ta fita daga mawuyacin halin da ake ciki. Da wannan kuma nake kira ga ɗan arewa ɗaiɗai kuma gaba ɗaya, kowa ya sa a ransa zai yi aikin Allah ne, domin kwatar yankin arewa wanda yanki ne na musulmi, yanki ne na society da yake so ya rayu akan addini, yanki ne da aka sawo shi a gaba kawai wai dan a yankin arewa akwai jihohin mafi yawa da suke shari'ar musulunci da ainihin dokar kashe wanda ya zagi manzon Allah. An sako yankin a gaba, so ake da ƙarfi da yaji sai an jefa masa ta'addanci, sai an hana shi aiki da dokokin addini, sai an ƙara saka arewa a cikin yanayin da da kanta za ta tana kyamar kashe yin hukunci da kashe wanda ya zagi manzon Allah. To idan kana kishin wannan, ka ɗauki cewa sauya gwamnati wacce ta gayyato waɗanda ko kuma wacce Turawa suke ganin sun huda sun ga jini, suke ganin za ta ba su dama su yi waɗancan abubuwa har suke tallatawa, to ba shakka sauya ta da kawo wacce ake ganin za ta kwatanta ko za ta kamanta, wannan jihadi ne. Wannan kuma ba zai zama dalili akan ko da an kawo ta an ga akasin haka a cewa mutane an daina ba, za a ci gaba da ɗalibai har a kai ga nasara. Da haka ina tare da shi wannan ɗan fina-finai, ina kuma jinjina masa akan wannan ƙuduri nasa. To da wannan nake ƙara kira gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, ba ma ƙiyayya da ita don ba ma adawa da kowa, sannan ba ma kira mutane da su mata bore ko su mata tawaye. Muna kira ga 'yan ƙasa da su biyayya ga gwamnati, amma mu dai ra'ayinmu shine a sauya gwamnatin. Da ma bisa wannan, in gwamnatin za ta gyara, me zai hana gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta canza salanta, a samar da tsaro yadda ya kamata, a dawo da tallafin man fetur, a dawo da arziki da walwala cikin al'umma? Ina ganin ci gaban ta da mulki a matsayin gwamnati wacce ta yi shekaru 4 ta ƙara shekara 8 ba zai zama aibu ga 'yan Najeriya ba in har za ta gyara salanta. Don wannan muke kira ga gwamnatin ta gyara, ba mu adawa da zarcewarta, kawai muna adawa ne da salon da take mulkanmu ba mu gamsu da shi ba. Idan ta sauya, mu ma muna tare da ita. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa su gane, ya ba su ikon gyara wato gwamnatin su. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.